Akwai Malam Awal Adam a Sudan yake cewa, malam, yasa malamai ba za su riƙa tsayawa akan abin da suka sani ba? Duk abin da ba su sani ba sai su ce ba addini ba ne, duk sai su rikirkita mabiya. Ban san ko malam ya fahimci tambayan ba.
Na fahimci tambaya, na fahimta ƙwarai da gaske.
Tambayan na So za ka ga mafi yawa shi malami akan cewa al-insan aduwa ma jahila, idan mutum bai san abu ba sai ya ci ko ba abu. To wasu kuma sai su kore abu bayan ba sun cewar ilimin bai takaici daga kawai abin da suka sani. Malami, kake so ka ce game da
To, wannan na farko, Alƙur'ani ya hana mu mu faɗi duk abin da ba mu sani ba. Wannan ayar Alƙur'ani ce, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Duk abin da baka san shi ba, kar ka bi ta kan shi, kar ka bi ta kan shi. Ɗaya kenan. Malami dan an tambaye shi abu ya ce bai sani ba, ai ba faɗuwa bace, ba faɗuwa bace. A Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu an taɓa tambayar shi ya fasarta ayar Alƙur'ani wa fakihatan wa abba. Aka ce fakihar kowa ya sani, menene wa abba din? Shiru, sai ce wallahi bai sani ba. Bai sani ba. Aka ce baka sani ba, eh, kana halifan manzo Allah ca? To ina halifan manzo Allah, ban sani ba. To kai ƙoƙari mana, kai ijtihadi, ka faɗi abin da ka fahimta. Ce a ni din a zancen Allah, ayyu ardin taqilluni wa ayyu sama'in tazilluni in qultu ana fi kitabillahi bi ra'ayi. Yanzu in dai har kamar ni zan riƙa faɗin abin da na yi ra'ayi kawai a cikin littafin Allah, in ce kawai na gano kaza ne ya kamata ya zama. Sai ce to wace sama ce za ta iya mun inuwa, wace ƙasa ce za ta iya ɗaukar nauyi na? Inna wa Allah irin wannan jara'a haka. Sai na Abubakar. Annabin Allah, Annabi Dawud. Akramakumullah, dukkanmu muna da kissar lokacin da masu gona da masu dabbobi suka zo suka kawo ƙara, masu dabbobi sun cinye musu amfanin gona. Aka gaya mu Annabi Dawuda, shine annabi, shine alƙali, shine basarake. Ya duba ya bibiye hukunci, sai cewa ya kai ku an shi dabbobin nasu, shikenan na yanke hukunci. Tunda sun ɓata muku abinci, ku ba su dabbobin, shikenan. Suka yi hukunci, sun juya sun tafi. Annabi Sulaiman yana ɗan ƙaramin, yana da ƙananan shekaru, yana zaune cikin yara, sai cewa yayi, ku masu shari'an nan, wace shari'a ba bai muku? Suka faɗa. Sai ce ka gani kwadani ne, ba haka zan yi ba. Kawai ƙyale su. Ashe uban ya ji shi, Annabi Dawud. Sai ce su dawo, suka dawo, sai kira Annabi Sulaiman, sai ce ka ce in kai ne ba haka za ka yi ba, ya za ka yi in kai ne? Sai ce in ni ne gashi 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 gashi, ya faɗi hukuncin da zai faɗa. Ca zan anshi dabbobin in baiwa masu gona, in ce su kula da su, har su kuma gonan in anshe ta in ba masu dabbobi, in ce su kula da wannan gonar su sake yin shuka. In suka sake yin shuka, su kula da wannan shuka sai ta kai mustawar daidai lokacin da wannan dabbobin suka yi ɓanna. Sai a kira wannan masu dabbobin a ce dabba nawa kuka amsa a hannunsu? Ce mun anshi dabba 20. Yanzu guda nawa ce? Yanzu ta kai 22 saboda wannan da wannan misali ta haihu. To ku ba su 20 ɗinsu. Biyar ribar ku ne, abin da kuka samu na nono kayan ku ne, saboda da an bar amfanin gonan ku ya kai da kun amfana. To yanzu amfanin gonar ku ya koma daidai kamar da, su ma ga dabbobin su daidai kamar da. Ribar shine wannan ɓannar da suka muku. Sai ce ni ne haka zan yi. Annabi Dawud alaihi salam ya sauka daga hukuncin shi ya bar na ɗan.
Ya ɗauki na ɗan.
To aka kalla izan ga misali daga annabin Allah ya yi tanasuli daga hukunci, bai ɗauka abin a matsayin kaskanci ba. Ga misali daga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, mafi alkhairin al'umma bayan annabawa. To menene na malami kuma zai riƙa kutse shi kawai ba zai ita bai sani ba? Wanda Imam Malik na ce la adri nisful ilmi, rabin ilimi ce a tambaye ka kace baka sani ba, ka samu rabin ilimi. Saboda haka ya zama wajibi ga malamai duk abin da ba sani ba, Alqur'ani ne umarni wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wannan ba ga malami ba ga ɗalibin ilimi ko kowa ma hukuncin kenan.